Na Abu Zar Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. To idan yan uwa dai ba mance ba, za mu tashi yau darasi na 107, haka ne ko? Har yanzu muna magana ne akan abin da ake cewa tarbiyya ta imani, yadda za a yi imani ya ɗosanu ko ya dasu a cikin zuciya. A darasin baya za a ga mun yi tsokaci akan wani abu wanda yake damuwanmu, abu ne wanda yake wasunmu kawai abin da suke kallo cikinmu ba sa kallon cewa duniya ne gaba ɗaya yanzu in kai magana ake sauraron ka. To ya zama wajibi gare mu gaba ɗaya mu gaya wa kanmu gaskiya. Duk abin da za a faɗi akwai bambanci karatu da aka yi a sirri a zaure da karatun da aka yi yana tafiya duniya kai tsaye. Haka ne ko? Dole suna da bambanci, kuma dole mu yi taka tsantsan da bakunanmu. A wancan satin na yi magana cewa babu abin da ake sukan mu da shi, mu da muke intisabi zuwa ga sunna, kamar cewa maƙiyan annabi. Haka ne ko? Abin da ya jawo mana wannan shine an yi tuntuɓe an kira annabi, mun ce a'a, ba a kiran annabi idan za a faɗi. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi ya karantar da wa idza sta'anta fasta'in billah wa idza sa'alta fas'alillah. Mutum ya je kabarin dan Fodiyo ya roƙi dan Fodiyo, mun ce mushriki ne. Wani ya je kabarin Tijjani ya roƙi Tijjani, mun ce mushriki ne. Wani ya je kabarin Inyasi ya roƙi Inyasi, mun ce mushriki ne. Har gobe aqidan mu ita ce in kai tuntube ka zo faɗuwa sai ka kira sunan Tijjani, za ka samu kanka a wutan jahannama in dai ka mutu a haka. Haka wanda ya kira sunan Inyasi, haka nan wanda ya kira sunan wani ya mutu a haka, wuta za shi. Dalili shine ya mutu a mushriki. Kuma inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Shirka kuma wannan shirka ake nufi babba, domin kiran wani Allah shirka ce babba. Wannan ita ce aqidan. Jama'a muna gane wannan ko? To idan ana so a wautar da wawaye sai a ce ahlus sunna ba su san ba, sai a ce ba a son annabi. A'a, ba wanda ya kai ahlus sunna son annabi. Kwanan nan da ECOWAS ta yi ɓaramɓarama take son shiga mutuncin annabi, su waye suka tashi tsaye? Ahlus sunna ne. Duk inda aka taɓa daraja annabi, suwa ke tashi tsaye? Ahlus sunna ne. Annabi ba ya da masoya fiye da ahlus sunna. Ana ganewa? Masoyan manzan Allah su ne ahlus sunna. Shi yasa annabi ya yi ma ahlus sunna addu'a ɗaya ɗayan su ya ce rahimallahu mur'an, Allah ka ji kan mutumin da zai ji magana daga wurina ya isar da maganan nan kamar yadda take. Ashe kaga ahlus sunna suna cikin alkhairi. Ana gane wannan ko? So wannan shine tafiya ahlus sunna. Za a ga wancan satin na ɗan yi tsokaci kaɗan, musamman akan wani da ana zaune lafiya ana karatu, ba wani littafi kake karantawa ba bare a ce kana karatun Muslim ne ka zo kan wancan hadisi. A'a, kawai mutum ya kafe kamera don ya gaya wa duniya iyayen annabi kafirai ne, wannan kuskure ne. Kuma har gobe muna kan wannan magana. Haka kawai in kafe kamera a ɗaki na ko a shago na ina cewa iyayen manzo Allah kafirai ne, wannan ba
Wannan kuma rashin kunya ne, wannan rashin tarbiyya ne, wannan rashin kan gado ne. Yawwa, wannan shi ne fahimta. Kuma
Wanda zai saurare mu a haka ya saurare mu, wanda bai iya sauraren mu ya tashi ya tafi. An lura? Ni fahimta ta kenan, kuma ban taba ɓoye fahimta ta ba akan kowane gefe. Yawwa, kuma kai ba ka iya min ilzami in faɗi ra'ayinka, a'a, riƙe naka riƙe nawa. Wanda ya maganan nan in kun lura ba a wajen karatu ya yi ta ba, magana ce kawai ya tsaya a ɗaki ya yi. Wani lokaci na ga kira daga waje 12 dare ya yi, to da na ga lambar ƙasar waje sai na ɗauka.
Sai na ga shi wancan mai maganan ne cewa an tura masa kaza kaza. Na so in samu lokaci mu tattauna, na yi tafiya jiya na dawo kamar irin yanzu. Na so in samu lokaci in sake kiran shi mu tattauna. Mu ba mu inkarin hadisi matuƙar ya tabbata daga manzon Allah. Amma me muke inkari? Ko da wani abu za ka faɗi ya zama kana wa annabi ladabi. Mu wannan shine abin da muke cewa ai wa manzon Allah ladabi. Ana ganewa? Sannan wannan magana cewa masu ƙoƙarin kai iyayen annabi wuta ba fa usulu ba ne na Ahlus sunna, ba usul ba ne wanda dole in baka yarda da shi ba baka zama Ahlus sunna ba, ba haka abin yake ba, ba usul ba ne, ba aslun min al usul. Jama'a muna gane wannan? Kuma manyan malamai akwai waɗanda suka saba ma wannan hadisin da kuke takama da shi. Malamai da yawa sun saba mai. Daga ciki akwai irin su Imamu Shankiti. Duk da yara 'yan zafin kai, na ji wani ya ce wai Imamu Shankiti ba Ahlus sunna ba ne. Eh? Kai kai, ka san Imamu Shankiti kuwa? Eh? To ya kamata ka je ka san waye Imamu Shankiti. Wai Imamu Shankiti ne ba Ahlus sunna ba, to menene? Wato wasu yara muke da su a wannan Facebook, ba su da kunya, ba su da tarbiyya. Shi yasa da ka haifar da ɗalibai marasa tarbiyya gara ka bari ba ka da ɗalibai. Shi yasa magabata a da akwai malamin da zaka je makarantarsa ba ɗalibi biyar, saboda baya ƙyanƙyaso 'yan iskan gari. Ko baka gane ba? Bai ƙyanƙyaso mutanen banza. In ɗalibi ne kai to ɗalibi ne. Wasu manyan malaman da kake ganin rubuce-rubucensu a yau ba su da yawan ɗalibai fa. A'a, ba yawa ba ne. Suwaye na tsatsu da za a yi alfahari da su? Yara ake da su, su ɗauko hoton wannan malami, wasu sun ban dariya. Wai duk da ni ban kai ba gaskiya, bin nan ban kai a sani ba ma, amma ka duba malami irin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Asadus Sunnah ne rigima da 'yan Shi'a, Asadus Sunnah rigima da 'yan Tatsine, Asadus Sunnah rigima da 'yan Ƙalaƙato, Asadus Sunnah bugawa da 'yan ɗariƙa. Duk inda ka san shi kai ba a ma san shi ba sai akan fito na fito da 'yan bid'a. Idan mutum zai masa adalci, ko ba haka yake ba? Amma yau kawai saboda wannan magana ya ce shi bai yadda da ita a haka ba, a fito ana cewa iyayen annabi kafirai da bai yadda ba, yanzu shi ma an fidda shi daga sunna. Ba ma wai Asadus Sunnah ba, a'a, ba ma Ahlus sunna ba ne tukun. Jama'a muna ganewa? An liƙa hotonsa, an liƙa hotona, sai waye, an dai liƙa hotunan mutane. Duk wannan abubuwan da waɗannan yara marasa tarbiyya suke yi, sai ka koma ka ga wannan yaron waye malaminsa wanda ya koya masa rashin kunya. Da zaran kun saba da mutum sai ka fidda shi a sunna. Ko ba haka suke ba? Da zaran kun saba, wannan hadisin da suke ta magana baya da wani ihtimali. Kuma me yasa wai mutane dole za a aje ayoyin Alƙur'ani a ɗauki wani hadisi guda ɗaya? Allah ta'ala ya ce wala taziru waziratun. Allah ya ce wata rai ba ta ɗauke mai laifin wata rai. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Allah ya ce ba za mu taɓa yi wa wata al'umma azaba ba ko mu azabtar da wani mutum sai mun aika masa dawa, sai mun aika manzo zuwa gare shi. Wasu mutane Allah ya kira su qaumun ma atahum min nadhirin. Mutane ne da mai gargaɗi bai zo musu ba min qablika. Ashe Allah baya azabtar da mutane sai ya tura musu mai gargaɗi. Idan Allah bai tura ma mai gargaɗi ba, to kaga yanzu mutum yana da uzuri. Jama'a muna gane wannan? So mu ɗauka ba fa cewa haka ba, a'a, ka ɗauka maganar haka take wadda kake faɗa, akwai mutuntawa ka zo kana yi, shine tambayar da muke. Yanzu ba muna karatu gashi ba, ran da muka je kan hadisin sai mu karanta mu yar dubara mu wuce, ko abin jin daɗi ne? Eh, ana magana ne fa kan Annabi Muhammad. Shi yasa dole a zage mu. Eh, ya rasu aka aiko manzan Allah. An lura yawwa, mahaifin annabi ya rasu kafin aiko annabi, mahaifiyarsa kuma ta rasu yana ƙarami, duka kafin aiko annabi. Mun gane wannan? To don haka nan Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Amma kaga kaman Abu Talib ai ya riski annabi, Ya ƙi yin imani ne da annabi, har yake cewa wa laqad sadaqta qablu wa kunta aminan. Yace tun da sani na da kai, kai mai gaskiya ne kuma amintacce ne. Eh, ya ce kuma na riga na gama dubawa, babu wani addini a bayan ƙasa. Yace bi anna dina Muhammadin, ya ce khairul adyanil bariyati dina. Da kansa yake yabon addinin annabi na musulunci, ya ce na duba gaba ɗaya na ga duk wani addini da ake yi, da kiristanci da bautar gunki, addinin annabi Muhammadu ya fi shi. Ya ce me zai hana ni musulunta? Laulal malam wal masabbaba, ba dan zargi da zagi ba ni ma da na shiga, amma zargi na za a yi na tsufa na shiga addinin yara. Sai ya mutu a me ba musulmi ba. Har aka yi hadisan da annabi ya nema mai ceto, ga irin ceton da zai samu da saukin da zai samu, duk ba an karanta wannan ba. Yanzu ka hada da wannan da wanda ya koma ga Allah kafin a haifi manzon Allah, don Allah ɗaya ne. Mu fa duk wannan abin da muke faɗa ba ma wannan maganan muke karewa ba, saboda ni ba na yin ta ma, ba ita bace gabana. Amma me nake so in kawo? Duk lokacin da za ka yi magana kan annabi, ka san annabi za ka yi magana a kai. Rashin ladabi ga annabi yana jefa ai ta zargin ahalus sunna, ana mana mugun jafa'i, kuma ana mana kuɗin goro cewa ba mu girmama annabi. Ba haka ba ne? Yau ɗan ɗariƙa ba ya da hujja a kanmu sai dai ce ba ku san annabi. Ɗan shi'a bai da hujja a kanmu sai dai ce ba ku san annabi. Me yasa? Ba dukan mu ba, wasu mu sun yi rashin ladabi ga annabin. Muna ganewa? Yawwa, da mun tashi mun ga iyayenmu fa, idan mutum zai magana da mahaifinsa sai ya ce baba kun ce kaza, shi kadai ne fa. Wannan shi ake ce ma plural of respect. Shi yasa gwamna bai cewa na gina kaza, sai ce mun yi kaza. Shine plural of respect. Wani abin nan ne lamiri da ake kawowa na fiye da mutum ɗaya. Allah da kansa yana girmama kansa da wannan. Wa ma kunna, ba mu kasance muna yin azaba ba. Allah shi da waye? Shi kadai ne. Bai ce wa ma kuntu, bai ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha. Da shi da wasu ke aiko manzan, shi kadai ne. Wai me yasa mutane ba sa fahimtar abin da ya kamata su gane? Na saurari wani bidiyo wanda wallahi da Ahlus sunna za mu yi kanmu qiyamul laili, mu gayyato wannan mutum mu zauna da shi, mu san yaya za mu yi mu ja masa kunne. Maganar ba daɗi, amma kada a ce ana wa al'umma sharri. Abin da yake faɗa shine cewa shi kansa annabin kaskantacce ne a gaban Allah. Ka duba wannan kalma, wai annabi shi kansa maimaitawa yake, maimaitawa yake, baya jin komi, yana faɗa kan shi tsaye cikin murna. Wannan mai magana yana kiran annabi kaskantacce ɗan iskan gari ne, ba malamin addini ba ne, ba haka addini yake ba. Wallahi ko sarkin garinku aka ce ma kaskantacce, ka dai san sarkin garinku kan annabi ba kowa ba ne, to ko sarkin garinku aka ce kaskantacce, wallahi baka jin daɗi. An lura? Baka jin daɗi. Amma haka yake faɗi. Kuma wannan bidiyo ga yanan yana yawo. Ɗazu ina ganin wani ɗan ɗariƙa ya saka wannan bidiyon yana mai kaca-kaca. Yanzu ta ina za ka biyo ka kare wannan? Ka ga abin hanyar da za ka biyo. Idan za mu kawo wannan suna da yawa. Wannan ba shi ne abin da ba shi ne karantarwa mu ba. So nawa ka ji Shek Abubakar Gumi yana karanto irin wannan hadisan? Bai san su ba ne? Karantar da mutane yake addini, su gane wa? Su gane Allah. Sannan kuma wancan karatun da kake faɗa da me zai amfane mu? Wallahi jama'a, babi na tarbiyya, ni da yake karatun tarbiyya nake, sai ko haƙuri da ni. Ni karatu na karatun da ya shafi me? Tarbiyya. Shi ko tarbiyya a dunkule ɗauke mutum daga wani abin da yake yi yana so a kai shi kan abin da ya dace. Ba shi ne ba? A cire mai wani abu a sa mai wani abu. Yawwa, don haka mutum yana so baya so, mun san me muke yi, kuma a kiyayi wannan tsakani ga Allah. Ahlus sunna sai mun koma muna girmama manzan Allah irin girmama wanda ta dace da manzan Allah. Wannan daga cikin abubuwan da suka dame mu, babu ko shakka kullum mukan so irin wannan mu kora kura. Yawwa, ko kaga wasu sun tura man cikin ku wai ana mun radi, ka daina tura mun, ina da abun yi. An lura? Hatta masu comment nakan samu lokaci in bi wani comment ɗin shi yana taimako na in samu ilimi.
Wani comment ɗin shi yana taimako na in gyara kuskure. Amma dai yaran mu matasa na ahlus sunna sun fi buƙatar wani malamin addini ya yi kuskure ko tuntuɓe ko kuma masu su kuskurantar da shi kaɗai don su samu damar cin mutuncinsa. Ana ganewa? Yawwa, shi yasa da baku misali da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Wannan da ya Asadu Sunnan da kake gani, abubuwan da yake wa musulunci ba kaɗan ba ne. Ana ganewa ko? Da yawa na sha gaya muku na ce wani abin da yake yi wani ban iya ban ma da lokacinsa. Wani za ga Allah ya bashi jajircewa dare da rana kan addini, da wata rana ya yi kuskure, abin da ma ba kuskure ba kai ke ganin kuskure ne, sai cin mutunci. Allah ka gyara zuciyarmu. Zan ɗan yi tsokaci minti ɗaya sai mu wuce dangane da abin da aka ga mun ɗora jiya a shafinmu na abin da ya shafi wasu bayin Allah, haka zan kira su Kiristoci, suna tafiya bisa titi, aka nuna wani mai tirela ya bi ta kansu. Haka ne ko? Mutane sun ta magana cewa burki ne ƙwace masa, kuskure ne, su ma bai dace su yi tafiya akan titi ba da sauransu. Abin da muke cewa shine, na yi magana a wannan majalisin da sauran majalis, baya halatta ranar Juma'a mu rufe hanya, baya halatta. Kowane masallaci ne, ko wannan ne bai halatta ba. An lura? Mu tara kuɗi ko mu sai fili in za mu yi, in ba za mu yi ba kawai ƙarya muke addinin, ba da gaske muke ba. Ya haka muka sai gidaje. Na faɗi wannan ya fa a ƙirga, na tadda ana rikici da 'yan agaji, na sasanta ba san iyaka ba, saboda tara hanya ranar Juma'a baya halatta mu tara hanya. Wani yana buƙata ya wuce je inda za shi, da haka ka sai katon masallaci. Masallacin da ban taba ganin an tara hanya ba shine masallacin Sheikh Ahmad Adam Algarkawi. Kowa yana ciki, ƙasa ma bai cika ba, bare sama, bare sama. In za ku tara kuɗi ku sai masallaci, ku tara kuɗi ku sai masallaci. Kamata a zuwa ga masallacin ku ya ninninka gidajen ku, ba gidajen ku sun ninninka masallacin ku ba, ya nuna sallar dama ba da gaske kuke ba. To coci ma baya halatta su tara hanya, masallaci bai halatta a tara hanya, coci bai halatta a tara hanya. Duk wanda yake da wani matsala kada ya hau titin mota yi, duk abin da ya same shi gaskiya shi ya jawo. Amma me muke faɗa? A matsayinka na musulmi, idan aka samu rashin daidai, ka yi ƙoƙari a samu a kafu rai. Shi ne abin da muke faɗa. Misali, mota ta ƙwace maka, ga mutum 10 ga mutum biyu, gara ka faɗa mutum biyu da ka faɗa mutum 10. Ko kuma nan gefe ga kare ko ga akuya, nan gefe kuma ga ɗan adam, gara ka faɗa wa akuya da ka faɗa wa mai ɗan adam. Amma a ce ka bi ta kan mutane ka wuce, wannan abin baƙin ciki ne. Kuma dole damuwa ta same mu, musamman masu jingina abin cewa musulmi ne yayi da gangan. Ba haka abin yake ba. Musulmi baya kisa da gangan, kai da kuskure ma musulmi baya yi. Jama'a muna ganewa? Amma kowa aka yi wa haka, duk wanda ya kalla abin ya san ba daidai ba ne. Shi yasa aka ce ba daidai aka yi ba, kuma ana kira ga hukuma ta tsawata. Sannan wani abu da ake magana na cewa burki ya shanye, wajibi ne masu tifofi, wajibi ne masu tireloli su yi ƙoƙari su riƙa gyara motocinsu, ba a riƙa sakin motoci ba burki suna kashe mutane ba. Wannan shine magana ta gaskiya, ko da mutum baya so. Sannan daga ciki yara ƙanana ake ɗauka ana ba su motocin nan, yara ƙanana su ta kashe mutane. Mu masu ƙananan motoci ba mu kuɓuta daga hannunsu ba, wayanda suke ƙasa ba su kuɓuta ba. Shin za a faɗi ko ba za a faɗi ba? Wai masu tirela, wani ya turo wai shi direban tirela ne, wane ne, na taɓa su kaza kaza. To na taɓa kuma na da sojoji suke casa ku, ban taɓa sojojin ba? Da kai da soja wa ya fi kusa da ya bani kashi? Ko ba haka ba? Nan ne bayani akan wulaƙancin da sojoji suke wa 'yan tirela ba daidai ba ne, gwamnati ta ɗau mataki. Ai na faɗi haka. To lokacin da na faɗi haka ba don kai ne ba, don Allah ne, don a yi abin da ya dace. To yau kai ma karatu ya biyo kanka, da haka buɗe in karanta ma abin da kuke 'yan tirela ba daidai ba ne. Mutum ya ɗauko tirela shiga cikin jama'a da gudu. Tirela ba ƙaramar mota ba ce. Nawa ne diyar rai? Ku duba ku ga diyar rai. Idan ana biyan diya mutum zai yi diyar rai ƙarshe wani ko danginsa aka tara ba su biyan diya na kuskure ma kenan. Yadda ake kashe rai a Najeriya, duk duniya akwai inda ake kashe rai kamar Najeriya ne? Wannan abin daɗi ne? Duk wanda ya ba daidai ba, waɗanda aka kashe Kiristoci ne, ba ruwanmu da addininsu. Don kisan da aka yi a Benue an kyauta ne? Kisan da ake a Filato an kyauta ne? A ina ne musulunci yadda ka zubar da jini ko da mutum ba musulmi ba ne? A ina ne?
Jama'a, ita fa tarbiyya ba daɗi, in za a yi a yi, in ba za a yi ba a bari, amma wallahi ba daɗi. Ko mu ga kanmu gaskiya. Don haka wannan ɗan tirela kowaye da aka bi ta kan mutane, abin bai daɗi ba, amma in kuskure ya yi, Allah ya fi mu sani. Muna roƙon Allah ya yafe masa. Idan kuskure ya yi, muna roƙon Allah ya yafe masa. Idan da gangan ya yi, Allah ya maganinsa. Ko ba haka ba? Dan baya halatta kai wa dabbobi haka, bare ɗan adam. Ba ruwanmu da cewa wani a Kirista ne, ba ruwanmu da wannan, ba ruwanmu da wannan. Rai rai ne, kuma a ƙasa dukkanmu 'yan ƙasa ne. Amma dai muna kira ga Kiristoci da Musulmi da duk wanda suke taro su kiyaye bin tsakiya hanya. Wannan kuma kira ne, idan kunne ya ji, gangan jiki ya mai. To muna magana ne akan abin da ya shafi a sahabbai, me yasa suka yi koli a wajen imani? An gane ko? Wanda aka ce manhum aktharu minhum salatan wa siyaman wa ijtihadan, kamar da Abdullahi dan Mas'ud ya gaya wa tabi'ai, ya ce la'antum aktharu amalan min ashabi rasulillah. Abdullahi dan Mas'ud ya ce kun fi sahabban manzan Allah yawan ibada, sai dai kanu khairan minkum, sun fi ku alheri. E kanu azhada fi dunya wa argaba fil akhirah, sun fi ku gudun duniya, sun fi ku kwaɗayin lahira. Sun fi ku gudun me? Duniya. Sun fi ku kwaɗayin me? Lahira. Muna gane wannan? Yawwa. Zuhudu, yawwa, kwaɗayi na lahira. Na lahira. Ya za a yi a gyara lahira? Ai muna fahimta. Kuma ita wannan lahira ba ruwanta da tsoho, ba ruwanta da matashi, ba ruwanta da malami, ba ruwanta da ɗalibi, ba ruwanta da namiji, ba ruwanta da mace, ɗiba kawai take. Nan cikinmu kowa yana da aboki matashi da ya taɓa mutuwa, mutuwar shi kuma ta taɓa ka. Haka ne? Ka sani ko kai ne na gaba, me ya tsarinka? Duk wanda ka gani a kabari ba shiryawa ya yi ba ya zo. Wanda ka gani a kabari ba shiri ya yi ba ya tashi ya tafi. Sannan ba zuwa ya yi wa mutane sallama ba, jama'a ina muku sallama zan tafi lahira. A'a, haka aka yi. Mutuwa ce ta mai kwab ɗaya ta kwashe shi. Allah ka sa mu cika da imani. Ya ce kana fi tabi'ina 30 tabi'iyan. Abdullahi dan Mas'udu ya ce an samu cikin tabi'ai, an samu tabi'i kamar guda 30. Law qila li ahadihim alqiyamatu gadan, da za a ce waɗansu gobe ne za a yi tashin alƙiyama, lamastata'a an yazida shay'an, da bai iya ƙara komi a ibada ba. Ya ƙure maneji a azumi, ya ƙure a sallah, ya ƙure ko ina ya ƙure. Idan aka ce gobe ne alƙiyama, yanzu aka gaya mana gobe ne alƙiyama, malam za ka ga ƙiyamun laili, za ka ga karatun ƙur'ani, za ka ga sallah. A zo a gaya mana gobe za a yi tashin alƙiyama, yaya? Ai malam ina jin ba za mu ci abinci ba har lokacin ya zo. Me za mu ci gaba da yi? Ibada. Ashe idan mutum ya san al'amura sun kusa karewa yana ƙara dagewa ko? Ya ce waɗannan tabi'ai guda 30 da za a ce musu gobe tashin kiyama, ba su da masaka tsinke, ba su da inda za su ƙara wata ibada, ko ina sun cike. Lamastata'a an yazida shay'an law qila lahu alqiyamatu gadan, a ce masa gobe ne tashin alkiyama, baya iya ɗosa da komi. Kai ka san waɗannan ɗaya muke da su? Kai, Allah ka gyara zuciyarmu. Walakin na sahaba ta kanu afdala minhum, sahabbai sun fi su. Me yasa sahabbai suka fi tabi'an nan? Tabi'an sun fi sahabban yawan ibada, amma sahabban sun fi su falala. Me sirri? Lima taqarrara fi qulubihim min ma'anil iman, saboda abin da ya zauna a zuciyarsu na ma'anar imani. Shi yasa idan annabi ya zauna da mutum baya bari ya tashi haka sai annabi ya ƙara masa imani. Domin imani yana ƙaruwa, yana mai yana raguwa, yana daga cikin aqida Ahlus sunna wal jama'a. Al-iman yazidu wa yanqus, yazidu bi ziyadati al-amal Wa yanqusu bil ma'siya. Wannan shine. Don haka annabi yana ƙara wa sahabbai imani. Ta wace irin hanya? Sahabinsa ya zo zai ci abinci, annabi ya ce ya gulam sammillah. Wannan ba ƙarin imani ba ne? Ka kira Allah, abincin nan ba ka iya cinsa sai da yardar Allah. Don haka ka ce zan ci abincin nan da sunan wa? Allah. Ya gulam, ya kai yaro, sammillah, ka ce bismillahi. Ana ganewa? Sai ya haɗa shi da wa? Da Allah. Ya ce kira Shehu a lokacin ko uwar Shehu ba haifa ba, ko ba haka ba, ba haife ta ba. Yawwa, bare ya zo ya zama abin bauta. Ka ji karatun yadda yake, sai dai ba daɗi, amma haka ne. A to an haife ta ne? A'a, ba daga baya ya zo ba. Shi wannan na kwanan nan ɗan Senegal, duka kwanan shi nawa da tsallakowa Najeriya, ya gama 'yan kwaɗaice-kwaɗaicensa ya wuce. Duka kwana nawa ne ya gama ɗan kwaɗayinsa ya goma. Ba fa wani salaf ba ne, khalaf ne, khalaf khalaf ma. A to ina ba ga hoton shi ba a Najeriya yana gaisa da mace. Lokacin ma akwai kyamara, in dai lokacin akwai kyamara kai ka san ai yaro ne, sai dai a tambaya shekara nawa ya bamu. Yawwa, a ai yaro ne kawai. Yanzu wannan handset ba kwanan nan ta zo ba, ta shekara 30? A'a, lokacin wa ta zo? Obasanjo. Lokacin ma handset ne, babu smartphone. Kuma Obasanjo ba ma farkon zuwan shi ba, abin ya kai 2000 da dan wani abu aka fara abin na salula ko. To zuwa wani sai ya ce wa dadewa aka yi. Duk wannan abin da ka ga zama mana alaka kai duk a cikin shekara 20 ne. Eh, an gane ai. Duk wannan barnar da Inyasi ya yi da shi da Tijjani cikin 'yan shekaru ne ba suka yi barna, suka kawo maganganu na shirka da lalacewa. Shi sa annabi baya wasa da wata gaba sai ya ɗosana wa almajiransa imani. Ya goya Abdullahi dan Abbas ya ce ya gulam inni u'allimuka kalimatin, kalmomi na me? Imani. Ihfazillaha, ya ce ya faska, ka kiyaye Allah, ka yi taka tsantsan da dokokin Allah, duk inda ka tsoma kafa Allah zai kiyaye ka. Ai ta biyo ma ta ɓangaren da ka sani da inda baka sani ba, Allah ya riga ya kare ka, domin fallahu khairun hafiza. Ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajiduhu tijahaka. Ka tsare dokokin Allah, za ka samu Allah gabanka yana maka jagora. Duk abin da za ka yi Allah zai shiga ma gaba. Aka je karatun da 'yan bid'a ba sa so, wa idza sa'alta fas'alillaha, wa idza sa'alta fas'alillah. Idan za ka roƙa ka roƙi Allah. Kenan mafhumul mukhalafa, kar ka roƙi wani Allah. Annabi ne fa yake cewa in za ka roƙa ka roƙi Allah, bai ce ka roƙe ni ba. Ka kusan in ana roƙon annabi to shi zai fara faɗa cewa ni ma in an roƙon ya wadatar, amma ya faɗi haka sai ce wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta. Idan za ka nemi taimako ba, taimakon Shehu, taimakon aljanu na mala'iku, taimakon wa? Taimakon Allah. To kaji wai mutum zai faɗi wai ya Rasulallah. A'a, idan za a faɗi ba a kiran ya Rasulallah, ba a cewa haka nan. Kuma haka shi ne addini, dole a faɗa maku. Idan za a faɗi ba a cewa ya Rasulallah, sai dai a ce inna lillahi ko a kira dai sunan Allah ne, amma ba a kiran wani Allah. Ana ganewa? Yawwa, kuma shi ma manzon Allah ai wani Allah ne, tunda ba Allah ba ne. Shi yasa ya ce wa Abdullahi dan Abbas wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Eh, kawai haka magana take. Allah ka gyara zuciyarmu.
To saboda abin da annabi yake yi na sanya a zukatan sahabbai ma'anar imani. Ana ganewa ko? Wa ma tahayya lahum min al ahwal, da yanayin abin da ya shirya musu na yanayi yadda za su fuskanci duk wani kalubalen imani. Falaqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yafidu alaihim mimma afada Allahu azza wa jalla ala qalbihi. Annabi ya kasance yana kwankwada wa sahabbai abin da Allah ya kwankwada masa a zuciya min ahwali shari'a ko min ahwali asharifa, min al ahwali sharifa, wato na yanayi maɗaukaki, wal ma'ani latifa, da kuma kyawawa na ma'anoni, wal ma'arif alqalbiyya, da kuma ilimi na zuciya. Akwai ilimin muka na zuciya, yadda zuciyar bawa za ta zauna gyam da imani. Shi yasa annabi da ya aiki almajirinsa Mu'azu dan Jabal, annabi ya aikai ya ce in ka je farko a yi gwagwarmayar tauhidi, ko ba haka ba? A yi gwagwarmayar mai tauhidi, ka kira su zuwa ga la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ba fa la ilaha illallah ta waƙa ba, la ilaha illallah wannan waƙa ce yake yi. A'a, la ilaha illallah mai kore kowa, wadda ta kore Inyasi, ta kore Tijjani, ta kore mala'iku, ta kore kowa, ta tabbatar da Allah. Don ta kai la ilaha, babu abin bauta bisa cancanta illallah sai dai Allah. To irin wannan la ilaha illallah zaka kira su gare ta, ba la ilaha illallah na waƙa ba. Mutum ya zo na la ilaha illallah la yatai, kuma ya zo faɗuwa ya manta da la ilaha illallah yana kiran Tijjani. Kaga bai fahimci abin da ya ɗazu ba, saboda waƙa yake yi ba tadabburi, ko ba haka ba? Shi yasa kanshi alqur'ani in ba kai tadabburi ba baka gane komi. Allah ya saukar da alqur'ani dan a lura da saƙonsa. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Allah ya ce littafi ne muka saukar da shi mai albarka, liyadabbaru ayatihi, dan su lura su yi tunani akan ayoyinsa, wa liyatadhakkara ulul albab, ma'abota hankali su yi tunani. Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran, shin mutane ba sa yi tadabbarin Qur'anin nan ba? Walau kana min indi ghairillah, da ya zo daga wurin wani Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da mutane sun samu saɓani mai yawa a cikin sa. Amma alqur'ani ba saɓani. Sai Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, shin mutane ba za su lura da ma'ana alqur'ani ba, ko an sa murfi an rufe zukatansu ne ba su ganewa? Annabi ya ce wa almajirinsa ka fara da tauhidi, in sun yadda sai ka zo kan sallah, ka ce Allah ya farillanta musu sallah nawa? 5. In sun karɓa sai ka ce to daga nan Allah ya farillanta zakka da za a karɓa daga mawadatanku a raba wa talakawanku. Ba ni zan kwashe in tafi ba, a'a, a karɓa daga mawadatanku a bawa talakawa. Sai annabi ya ce wa iyyaka wa kara'ima amwalihim, ka shedin ka da ɗaukar tsadaddar dukiyarsu. Yawwa, Fulani in ka ɗauke mashi uwar garke yana iya barin addinin. Ya ce kai, addinin da za a ɗauke mun uwar garke a bashi, ko ba ka ba, duk da bai ƙarfi ba sai ce a bari. An lura ta ka ce iyyaka wa kara'ima amwalihim. Kaga masu cewa ba usulubi, wannan shine usulubi. Usulubi ne mana. Ashe ba usulubi ba ne a fara da tauhidi, in an gama da tauhidi a koma sallah. Yanzu da ba usulubi, da Allah ya zo sai ya ce kar ku yi zina, kar ku sha giya, kar ku yi kaza. Da Allah ya faɗa haka da ba su bari. Wani saboda giya yana iya barin musuluncin, amma sai aka ce a kira su a musuluncin, giya kuma su yi ta sha. Ana nan ana nan sai aka rage ma giya ƙarfi, kamar dai da jirgin sama ke sauka. Wasu na tsammani haka jirgin sama yake, ai da an kibe, ai zuwa ke da can wani sai ya sako kamar mita kaza ko ya dan rago, sai ka dan zu haka an yi kasa ko can an jima sai ya dan sake ragowa, ba haka yake ba? To haka ake tafiya. Haka aka rage wa giya ƙarfi malam. Eh, aka ce wannan giya akwai dan amfani amma zunubi ya fi yawa. Masu ƙarfin imani irin su Abubakar da sauran sai suka bari, saboda an ce akwai ɗan amfani amma akwai mai tsananin zunubi, sai suka ce to mun bari.
Duk abin da amfaninsa kaɗan ne, zunubi ya fi yawa, mun bari. Wasu suka ce a'a, ai ba cewa aka yi a bari ba, mu kan ba za mu bari ba. Suka ɗora. Sai aka ce to kar ku sha, kar ku je sallah wa antum sukara, lokacin da kuke cikin maye, hatta ta'lamu ma taquluna. Sai mutum ya ga in dai ba da safe ya sha giyan nan ba, kafin azahar ba za ta sake shi ba, tsakanin azahar da la'asar ba lokaci, magariba ya sha ba lokaci. Don haka sai ya rage wa kansa lokacin shan giyan, sai giyar tana barinsa a hankali, an rage wa giya mai ƙarfi. Umar ɗan Khattabi ya matsa ya ce kai, a kawo ƙarshe ya Allah, abin nan a bashi a huta. Daga ƙarshe Allah ta'ala ya ce wannan giya innamal khamru kaza, har ƙarshe sai ya ce fa hal antum muntahun. Kaga Allah ya ce za ku bari, kun bari. Suka zubar da giya suka ce intahaina, mun bari, mun bari, mun bari, mun bari. Jama'a muna ganewa? Ashe akwai usulubi. Kar ka ce wai a da'awa ba usulubi, akwai usulubi mana. Usulubi daidai ne. Ko tauhidi kake karantawa, in ba usulubin ba a ganewa. Ko ba haka ba? Annabi shine shugaban masu usulubi. Kwarai kuwa, kuma shine wanda ya biyo usulubi mai kyau. Da yawa sun gane addini saboda usulubin manzon Allah, saboda usulubin Qur'ani. Kar ka ce wai ba usulubi, a'a, sai dai kai baka, amma akwai usulubi. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka abin da yake sawa a zuciyarsu na ainihin ma'arif. Anas dan Malik ya ce ma nafadna aidina min dafni Rasulillah, kakkaɓe hannayenmu ke da wuya daga birne manzan Allah, hatta an karna qulubana, sai da muka kyamaci zukatanmu, muka kyamaci zuciyarmu. Fa bi mujarradi an fara ku Rasulullah, rabuwarsu da manzan Allah ke da wuya, a hasu bi taghayyuril qulub, sai suka ji cewa zukatansu sun dan canja. Ana ganewa? Ashe kusantar manzan Allah ƙarin menene? Imani ne. Nesa da manzan Allah ƙarin menene? Ƙarin gafala ne. Shi yasa mai dubara baya rabuwa da yi wa annabi salati. Ka gwada wannan a wuni, kai wa annabi salati ko da ƙwara 10 ne, wallahi da yamma sai ka ji son ka da annabi ya ƙaru. Kuma shaidan yake hana mu mu zauna zaman banza. Maimakon mu riƙa cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim har zuwa ƙarshe, sai ya wuni bai cewa annabi komi ba, bai gaida annabi ba. Annabi ya ce ku yawaita gaida ni, ku yawaita yi mun salati, ana bujiro min da salatin ku, ina ji duk wanda ya gaida ni sai Allah ya tashe ni na ji ya gaida ni, kuma in karɓa mashi. Allah ya sa za mu ci gaba da yin salati. Ya ce rufewa, muna gama rufe annabi sai muka ji mun kyamaci zukatanmu, mun ji mun yi nisa da manzan Allah. Walidha, to ga karatun nan, da wannan ne na dabal ulama'u ila mujalasatil ulama'ir rabbaniyin. Malamai suka horar da mu cewa mu riƙa zama da malamai na Allah. Ba kowane malami ake zama da shi ba. Malami nawa? Na Allah, malami mai tsoron Allah. Wala har yanzu akwai malaman da zuwa wajen su kawai ka kalle su za ka ƙara imani. Wallahi suna nan. Yawwa, kawai in ba mu ba ne ba mu ba ne. Ni abin da nake so mu daina gardama. Ni yanzu wa zai gani ya ƙara imani? Kaga babu. Saboda me? Inna kullum fiha, ni da shi gaba ɗaya tatata muke so muke mu tashi. Amma akwai waɗanda da ka gansu sai ka ƙara imani, ka san bayin Allah ne. Ana ganewa? Bayin Allah ne. To kaji. Ai Allah shiga ta malam, ƙarin imani, wasu mutane za su sarƙa ka ne da Allah. Ana ganewa? Za su haɗa ka da Allah. Ba ina kore imanin mutanen da wai Allah ya musu wani fatahi ko wani rufin asiri na rayuwa ba. A'a, abin da muke so a lura da shi, wato in ka ga wani ka kallai tun yana matashi yake wahala akan a fahimci musulunci, har yau tsufa ya samai. Barin babu misali, kwanan baya mun kai ziyara gidan babban malami Sheikh Habibu Yahaya Kaura a jihar Katsina. Wallahi nasihar da ya mana sai da ta taɓa min zuciya. Kuma dalilin wannan nasiha tashi, Na samu sauƙi akan abubuwa domin ƙwararren mai da'awa ne yake wa ɗan koyo jawabi. Ana ganewa? Sheikh Habibu ya ƙaura, Allah ya ƙara masa lafiya. Bawan Allah nan koya ka zauna da shi sai ka ƙara imani. Daga ciki akwai Sheikh Abubakar Giro Argungu. Idan kana tare da Sheikh Abubakar Giro, ka kalli yadda Sheikh Giro yake gudanar da rayuwa da yadda ya damu da addini, ba ka zama da Sheikh Giro na minti 2 bai ma maganar da'awa ba, ina za a shiga a kai addini, abin da ke gabansa kawai addinin musulunci. Kaga ko zama da shi zai kara maka mai imani. Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna, ko zuwan nan da muka yi bayan wannan sallah ne ina ganin ko mun kai mai ziyara har gida, wanda an mun ce za mu yi wani program da shi, ya ce da hannu da hannu ya taɓa shi wancan ɗan bid'a. Ana gane waye da wayansu ya zo, kuma shi kansa ya kai lokacin da yana iya gafarta maka Sheikh Yakubu Musa, amma suka dawo, suka tankwaro, suka dawo cikin sunna, kuma aka ci gaba da gwagwarmaya har yau ana yi. Idan ka zauna da Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna, yanayin bayanan da zai ma za ka ƙara imani, za ka gane cewa duk yanda kokowa ta tsawaita tsakanin gaskiya da ƙarya, daga ƙarshe gaskiya ke nasara. Akwai abubuwa da yawa da za ka ƙaru da shi na imani, suna da yawa. Jama'a muna gane wannan? Kuma ko malumanmu da muke tare da su a yau da gobe, idan mutum zai tsaya wa kansa adalci, to zai ga cewa sai dai mu ce Allah ya biya su. Ana ganewa? Ka je ka nemo hotunan Sheikh Abdullahi Balalau hafizahullah, ya karɓi shugabancin ƙungiyar nan, gemunsa na baƙi ƙirin, yana matashi ɗan kasuwansa, yana ayyukansa, ya zo ya karɓi wannan jagoranci. Fitinar yau daban ta gobe daban, can ya ɓalle ya je ya toshe, can ya ɓalle ya je ya toshe. Mu muna nan ba mu sani ba. Ana ganewa? Mu muna nan ba mu san me yake yi ba. Yau ka duba yadda yake, ka duba yadda yake, amma sai mutum ya koma ya manta da alherinsu. Ka duba Sheikh Kabiru Haruna Gombe, ka je ka ga kasasuwansa yana matashi. Yanzu yau Sheikh Kabiru Gombe, kai da ka kalle ka san girma ya zo, sannu ba ta hana zuwa, sai ka san girma ya zo. Kwanan da muka rasa Dr. Idris Dutsen Tanshi, Allah ya ji kansa da rahama. Shi wannan Dr. Idris da kake gani ko ire-irensu sai an daɗe sai Allah ya tada guda ɗaya. Sai an daɗe, ba ko ina ake samun su ba, a'a sai a daɗe Allah bai tada mutumin da zai iya rigima. Ni ban ce ma a Najeriya akwai mai iya rigiman Dr. Idris Dutsen Tanshi ba. Kuma banda ƙarfin zuciya da Allah ya bashi, malam hawan jini kada ya sai kashe shi. Ana ganewa? Kullun cikin rigima yake, kuma akan tauhidi a ta Allah, ba shi a kadaita shi ba. Kuɗin sana addini, lokacin sana addini, komi nashi addini. Kaga yanayin Dr. Idris, wallahi da ka matsa kusa da shi zai kara maka imani. Kuma ɗan adam ne, baka rasa shi da kurakurai a rayuwa. Ɗan adam ne, kullukum khata'un. Ana ganewa? Ɗan adam ne, kowa sai an ga gazawarsa. Amma kai ka san Dr. Idris ba za a iya haɗa alherinsa da kurakuransa, ba su haɗuwa, ba su haɗuwa. Da ka gan shi nan ya ba shekara 60 baya, tun yaushe shekara 60 tuni ba na yau ba ne, an sha gwagwarmaya. To da haka bayan Allah sun yi aiki, ka yi aiki, ka zauna tare da malaman ƙwarai. Malamai suka ce ka rinka zama da malamai na Allah, waddu'atul mukhlisin, da masu da'awa waɗanda suke da ikhlasi, masu da'awa su dan Allah. Fasuhbatu zuhadi wal ubadi turaggibu fi zuhudi wal ibada. Zama da masu zuhudu da ibada yana kwadaitar da kai nesatan duniya. Ana ganewa? Kaga mutum ya koma gina lahira.
Wasu batul battalina, waɗannan abokananmu ne. Zama da 'yan kashe wando, ko ka ce 'yan zaman banza. A to ai da Hausa na faɗi, ko ba haka ba? Albatala, zaman banza, zaman kashe wando, zaman dandali. Duk wanda ya riki zama da Battalin, ahalu shahawat, ba abin da ke gabansu sai sha'awa. Mota ta wuce ce maka wannan latest kenan, ita ce one in town, ita ake yayi. Ana ganewa? Shi bai da shago, bai aikin gwamnati, bai da ko sisi, sai bakar hasada. Yana nan zaune a dakali ga banza, sai ka ce ga wofi, wai one in town. To nawa kake so dama? Ahlu shahawat, wannan mace ta wuce ya ce irin wannan gredi kenan. Allah ka ba mu kuɗi ma wuri giredi. Matan mutane ta wuce wa yana cewa giredi, wallah ba shi kuɗi a wuri giredi. Ahlu shahawat, ya ga mota ta burge shi, ya ga gida ta burge shi, ya ga mace ta burge shi. Kai malam, me bai burge ka ba? Kuma ga ka zauna da kaliya banza, ka ƙi tafiya sana'a. Ka nemi kuɗinka, ka sa aljihunka, kyawawan mata har tallasa za a kawo maka. Ba haka ba ne? Yawwa, ai da kaji ana cewa gurguwa ta malamai ce, ko ba haka ba? Malamai ba su da kuɗi ne, shi yasa malaman da guragun ake ba su, saboda ba su da kuɗi. Ka jira a baka mata sadaka. Amma malamin yanzu malam kai, ai malamai ne daidai ku, daidai zamanin ku, ko ba haka ba? Haba malam, ai su ma malaman sai sun jinjina. To suna da kuɗi yanzu, kuɗi daga 'yan siyasa sai wa? Sai malamai. Malamai fa wanda shi ne mana. Ana gane wannan? Malamai sun gane sana'a. Wallahi ba wanda sadaka za ta kai shi. Bai yiwuwa, bai yiwuwa. Rashin lafiyan 'ya'yanka, makarantar 'ya'yanka, rigar da za ka sa, abincin da za ka ci, al'umma su tare suna ma kabara su baka. A in dai ahalus sunna ne za su yi ma kabara, amma za ka mutu da yunwa. A to ai ni balangada ne, ko ba haka ba? An yi lokacin da nake limanci, sallah biyar ba na fashi, na riƙe masallaci keke da keke, amma fa mun kulla da yunwa. Karatu kullum, sallah biyar, kuma daga nesa nake zuwa. A yi asuba ban karya ba, a yi azahar ban karya ba, a yi la'asar ban karya ba. Wai ni ina bin irin garkawiya irin na mala. Haka abubuwan suke. Amma a nan garin duk malamai sun koma property. Ko ba haka ba? Za ga ustazai suna ta turo mun filaye, ni ma ina turawa. A samu a siya mu je a sallame mu. Ka sai mota mai kyau, ka auri mata mai kyau, ka sai gida mai kyau, ka zo kai karatu mai kyau. Ko ba gane ba? Yawwa, amma bai yiwuwa mutane su tsaya ku ba sadaka. Ba za ka kawo min ₦800, an tara kuɗin sadaka a masallaci, wallahi 800. Na ce wani aka ce kuɗin da aka tara ɗazu ne na sadaka. Sai wanda ya kawo min sadakan ya ce har yanzu masallacin yana kan minus, bi ma'ana wani aiki ya taso an ba masallaci bashi, yanzu masallaci bashi yake biya, sai dai a ce minus 50,000, minus 20,000, wato bi ma'ana masallaci har yanzu kan me yake? Kan bashi yake. Ɗazun na aka ce yanzu wannan ma an rage ne, na ce an yi rakashi, ai ragewa ake, har yanzu ba ma kai inda za a ba. Yanzu ina kyautata san kuɗin ga su nan, koma abin nan su ban yi ba. Su ne kuɗin da yanzu wanda ya ba Allah wannan naira 50 50 ga su, don Allah zai taimake ni nan ina dawa. Kuna gane matsalar? Dole malaman ku su koma property, wallahi ku ta zagi. Dole malaman ku su koma neman kuɗi, ku ta zagin su. Ba matsala. Gara zagin ku da bakin talauci. Ko ba ka ba? Zagi dama kawai zagi za a yi. In ka ga dama ka yafe, in ka ga dama ka rama. Wani wata ran mu rama, wata ran mu yafe. Haka za a ci gaba. Allah ka gyara zuciyarmu. Me muke cewa?
Kamar yadda malam ya kawo nan, ya ce zama da Battalin, 'yan zaman banza, ahlu shahawat, ba abin da ke ransu sai sha'awa sha'awai, wal gafalat, da rafkana, wanda wannan tuskibu fil qulubi al gaflata wa shahawa, ba abin da take shayar da zuciya, take saka a zuciyarka sai rafkana da sha'awa. Muna gane jama'a? Daga cikin abin da yake damun mu a Najeriya akwai faɗan daba a nan arewa. Haka ne? Akwai faɗan daba. Faɗan daba ba kamar jihar Kano. Ko? Jihar Kano. Ana cewa jihar Kano ta fi ko'ina faɗan daba. Akwai wani ɗan uwa da nake gaya mai, nace abin da ya sa saboda Kano sun fi kowa yawa ne. Yara gare su da yawa, al'umma gare su da yawa, shi yasa muke musu kallon sun fi ko'ina faɗan daba, amma ba inda ba a yi. Ana ganewa? Amma su nasu yayi yawa ne saboda yanayi. Mu muna da shawarwari akan faɗan daba. To amma wata shawaran an riga an kulle ƙofa. Ana ganewa ai? Yawwa, za mu faɗa a inda ya dace. Allah ka gyara zuciyarmu. Kamar na ga ana so a ce mun lokaci yayi, kafin ma ku ce ni ma zan shirin tsaya. Ana ganewa? Wannan faɗan daba za mu isar da saƙo a inda ya dace. An fahimci wannan? Za mu isar da saƙo a inda ya dace. Wani abin ba sai an zo an faɗe shi a nan ba, kuma yana buƙatar sirri. Amma dai kamar shi gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya buɗe ƙofa, buɗe ƙofa sosai, idan akwai abin da za a gaya mai na shawara a gaya mai. Ana ganewa? To duk shugaba da ya buɗe ƙofa, to kuma ba za a zo na a yi masa taratsi ba, ba zai yiwu ba. In dai ya buɗe ƙofa a gaya masa, to koyan Allah ya da za a gaya masa. Jama'a muna gane wannan? To shi dai yana cikin wanda nake ba da shaida, gwamnan jihar Kano ya buɗe ƙofa a gaya masa. Ba zai yiwu a buɗe 100% kowa ba, amma waɗanda ya buɗe mawa, insha Allahu duk abin da ake buƙata a gaya mai za su gaya mai. An fahimci wannan ko? Mu ma in muna da sako ba isar ta can. Shi ne mana, ai an huta. Saboda wani abin yana buƙatar sirri. Za a iya, jiya nake ganin wani bidiyo na wani ɗan daba da aka kashe, tsakanin shi da 'yan sanda, sun kashe sun daddatsa shi. Ba haka ya kamata a kai ba, amma bai yiwuwa ina jami'in tsaro, na sha gaya muku wannan, ko fito na fito da yake da 'yan shi'a, su suke fara jifan 'yan sanda, suke harbin su har ma wani lokaci da bindiga, wani lokaci da wuƙaƙe. Malam, gwamnati ta mun tirenin, ta bani bindiga kuma in bari ka ji min rauni, baka fahimci karatun ba. Daga nesa zan ɗaga ka sama, wallahi, domin rai na fi naka. Ko ba haka ba? A kware kuwa, ni na riga na zama kuɗi tunda an kashe kuɗi an mun tirenin, na zama kuɗi. Babu yadda za a yi, magana ta gaskiya, duk wanda yake kallon ɓangaren 'yan sanda baya musu adalci ko jami'an tsaro. Yanzu misali nan gurin an kawo mana sojoji, an kawo mana 'yan sanda, wa muka zaga, wa muka ci mutunci, wace hanya muka tare? Jama'a kun fahimci matsalar? Amma ku addinin ku 'yan shi'a sai dai zagin shugabanni, sai jefe-jefe. To ku tsaye da Zakzaky takara mana, in ya ci shugaban ƙasa ya gyara. Ko ba haka ba? Zakzaky ya fito takara, in ya ci ya mai da ƙasar shi'a. Ba shi kenan ba? Amma ku fito titi kuna zagin mutane, gilashin gwamnati ku fasa, motar gwamnati ta ceto ku ƙona. Hamala an ba ku bindiga don me? Don ku yi maganin wannan sakarcin. Wannan shine gaskiya. A daina cewa ba yadda za a yi mutum ya tsaya a kashe shi, shi bai da uwa. Duk ɗan sandan da ka gani yana da uwa, yana da uba. Ana ganewa ai? Yawwa, muna da ƴan uwa a soja. Duk ɗan sanda da ka gani ɗan uwan wani ne, ƙanin wani ne, wan wani ne. Magana da nake da kai, ƙanne na biyu duk ubanmu guda. Ƙanne na biyu ubanmu guda, duka sojojin ruwa ne. Ina da ƴaƴa da yawa sojan ƙasa, ɓangare daban-daban. Jami'an tsaron nan wai aljanu aka ɗebo ko ƴan uwanmu ne? Dan me aka sa su? Ba dan kare rayuka da lafiya ba? Su ba su da rai, ba su da lafiya, ba su da dangi, ba a ƙaunar su gidajensu ne? Kawai ka zo kana kashe jami'in tsaro kuma a ƙyale ka? Ka san mu faɗar mu ɗaya ce, jami'in tsaro duk wanda kaga zai zama barazana ga rayuwarka, ka san yadda za ka yi da shi. Kila ma doka kenan. Ko ba haka ba? Yawwa, kai kuma ka tsaya a kashe ka, gobe sunan ka ya fito a jarida, Ɗan sandawa na an gama da shi, shi kenan an gama kenan. Ya'ya sun shiga wani hali. Wa ku je ku ɗebo kattan banza a kashe, wai shuhada. Wani shuhada? Da wa suke jihadi? Don Allah ka duba ƙasa. Idan yau mu ma ahlus sunna muka ce za mu yi irin abin da 'yan shi'a suke, ƙasar nan ba za ta watse ba? Wannan dai abin da nake faɗa kuke cewa ina yabon 'yan ɗariƙa, ba yabo bane, ina faɗin adalci ne. 'Yan ɗariƙa suna zuwa garin nan su maulidi, su yi taron da ba taɓa yin irinsa ba, amma har su tafi ba a kashe ɗan tsako ba. Haka ne ko ba haka ba? Dole a yaba masa abin da suke yayi kyau, domin sun yi maintaining law and order kuke cewa ko sun kiyaye. So a nan muna yaba musu. A wajen kiran Inyas ba mu yaba musu, amma a nan muna yaba musu. Kun bayanci karatun jama'a? Ba wai yaba musu ake akan ibadarsu ba, a'a, ana yaba musu ne akan yadda suka yi ƙoƙarin al'umma daga ko'ina, amma an yi lafiya an tashi lafiya. Amma ɗan shi'a 10 bai fitowa a koma gida lafiya, sai an zub da jini, saboda za a ɗau hoto a kai Iran. Duk an riga an sani. Zama da malaman ƙwarai yana ƙara maka ainihin imani, zama da mutanen wofi yana lalata zuciya. Kama yuqalu, kamar da ake cewa almujalasatu sababul mujanasa, zama shine ke janyo kusanci. Faman jalasa almasururina, wanda ya zauna da wanda suke cikin murna, suriya ila nafsihi surura, zai ga farin ciki a ran shi ma yana walwala. Kaji ka saba da zama kusa da mai kuɗi, ko bai baka kuɗin ba ya baka kaɗan ƙirga, akwai daɗi, ya karɓa ya mai da aljihu. Ana ganewa? Ai talauci baya son haka. A baka kuɗi ka ƙirga ma ka maida wa mai kuɗin, wallahi daraja ce. A ce kai ko darajar ƙirga kuɗi baka samu ba, akwai matsala, ko ba haka ba? Talauci, ya Allah ka sa in mun fito ka sa ka ya fito. Ya Allah in mun yi gabas talauci Allah ka sa ya yamma. Talauci ko sunan shi ba daɗi, mugun tsoho, Allah ya raba mu da shi. To kaji in ka zauna da wanda suke cikin farin ciki kai farin ciki. Wa man jalasal mahzunina, wanda ya zauna da masu wanda suke bakin ciki, suriya ilaihi alhuzn, zai zauna zuciyar shi ta guntsike da ainihin bakin ciki. Wa yaquluna kadhalika, suna cewa bi anna nafsa karrihi, ita rai ai kamar iska ce, idza marrat bi tayyibi, idan rai wato idan iska ta fi ta wuce wajen turare sai ta ɗebo kanshi, hamalat minhu, sai ta ɗebo kanshi ko sai ka ji daɗi. Wa idza marrat bil khabith ko bil khubuthi, idan ta wuce ɓangaren wari, hamalat minhu, sai ta ɗebo warin, sai ka ji mutum ya ce kai me yake ɗoyin nan ko? Yawwa, to rai haka take, in rai ta bi wajen daɗi ta ɗebo daɗi, in ta bi wajen wari ta ɗebo mai wari. Fa nas'alullaha an yutayyiba qulubana, muna roƙon Allah ta'ala ya daɗaɗa zuciyarmu bi mahabbatihi da ƙaunarsa, wa jawari da yi masa da'a, wa an yuwaffiqana li mujalasati salihin min ibadihi, Allah ya datar da mu zama da bayin Allah na ƙwarai cikin bayinsa mutanen kirki, wa yu'ahhilana li dukhulil janna, Allah ya datar da mu shiga aljanna. Kai, to Allah ya datar da ni tunda ba ku so. A to a ce Allah ya datar da mu duk wannan wahalar da me muke. Idan aka yi magana aljanna ka kai wasa, wallahi in ka ce amin Allah ya karɓa ka tafi kenan. An gane ai? Ko cewa aka Allah ya sa mu je aikin hajji bana, ka ce amin, kai sauri. Allah ya sa mu yi kuɗi, ka ce amin. A to ina amfanin talauci? Yana da amfani ne? Allah ya datar da mu da shiga aljanna, wan najata minan nari, Allah ya tseratar da mu daga wuta. Babu ko shakka ƴan uwa lokaci yayi, amma mun zo gabawa da take muhimmiya. Idan Allah ya kai mu rana ita yau sai mu dora kanta. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa.